أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه حق قدر مقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن القطب المكتوم والخاتم المحمدي المعلوم سيدي مولاي أحمد بن محمد بن سالم التجاني وعن خليفته ورسي مولانا الشيخ إبراهيم نياس رضي الله تعالى عنه وسائر خلفائهم أجمعين. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haɗuwa a wannan saha ta Shehu Tijjani cikin littafin Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani, wanda muke karantu fatoyi na Shehu Tijjani, amsoshinsa a cikin Alkur'ani, hadisi da kuma sauran fatoyi da ya bayar a cikin sufanci da sauran abin da ya kama da haka. A yau za mu tashi inda yake cewa yana daga zance wasu mitu shi Aliyu Harazimi yake cewa na ji Shehu Tijjani ya kula yana cewa ikhtilafu ulama'il ummati kullu wahidin minhum, sabanin al'umma, malaman al'umman nan kullum kowanne ɗaya daga cikin su maslukun bihi dariqatin min duriqir rusuli, ana bin sa ne daga cikin ɗaya daga hanyoyi nan na manzanni da aka sani. A ni ina nufin al'ulama al-mujtahidina, malamai wanda suke mujtahidai, kamar da Shehu Tijjani ya faɗa. Fa idza arafta hadha, idan ka san wannan, misali aka ce mujtahidin su Imamu Maliku, Shafi'i da wanda suka ran biyo bayan su ɗin nan. To saboda haka idan fa idza arafta, idan ka san wannan, fala yasihu inkar ba'dhum ala ba'dhin, bi halatta wani mujtahidi wani mujtahidi inkari ba. Kamar yadda ake faɗa a su wannan, ko da yake wannan ya keɓanci da wanda suke fiqhul ikhtilaf ne, cewa ra'ayi ko abin da nake kan shi sawabun daidai ne, amma ya hatamilul khata, zai iya zama kuskure ne. Abinda kuma naka kai kuma ra'ayinka khata ne, ya hatamilul sidqa. Inda wannan philosophy din za a ɗauke shi a ɗabbaka, to kowane saɓani aka samu to sai kaga an tafi daidai ba tare da an yi tashin hankali an ce a je a kisa wannan ko a ce ai ba daidai yake batacce ne da sauransu. To wannan kenan. Amma shi Anishu Jani ya ɗauki abin more deep, kasancewarsa cikin sufanci. Abin da yake nufi ne more deep da nan shine galibi manyan sabanin nan, misali a ce Hanafiya, Malikiya, Shafi'iya, dukkaninsu suna kan daidai. Kamar saɓana ke samu kamar wani zauki ne, wannan na wani annabin ya ɗauka, wannan na wani annabin, wannan na wannan annabin, wannan irin tafiyar sa. Idan haka bai halatta ba. Shi da abin shi nake nufi a nan. Likauni allazi indahum, domin abin da yake hannun waɗannan mutanen kullahu dukkaninsu ya kasance ala haƙƙin wa sawabin, daidai ne. Fala ya taridu alaihi illa jahilin, ba wanda zai inkari ga irin waɗannan manyan malaman sai dai jahili. Wassalam. Abinda naji da Shehu Tijjani ya kare radiyallahu ta'ala anhu. Wasa mitu, na ji da Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana cewa wasfun mushtarikun bainal qadimi wal hadisi. Wannan sifa ce, ma'ana wani siffa da aka yi tarayya tsakanin abin da ke kadimi da hadisi. Haƙiƙarsa kuma la ta tabaddalu, ba ta cuya, ba ta gayyar, ba ta juya. Lakin al qadimi yakunu qadiman, qadimi yana zamowa qadimi ne bin nazar lil hadisi, in ka kalli abin da yake hadisi ya kuna hadisan sai kasance hadisi. Huwa al'ana da'im, shi jani shi ake kira da al'ana da'im, wanda muka yi bayanin sa a kwana kamar 3 ko 4 baya. Hada min al-ishkalat as-sa'aba, ya ce wannan abun da aka faɗa abu ne mai iskali da gaske wanda ba wani ke tafaddin zuwa gare shi sai ahadul ilmi, ji Allah ya sanya daga cikin su. Wasu altuhu, na tambaye shi jani game da ma'anar dahar, me ma'ana me ad-dahar. Fa ajaba radiyallahu anhu, sai Shehu Tijjani ya masa da faɗin sa ma'ana haqiqatud dahar, abin da ake nufi da haqiqatud dahari shine, fa ajaba radiyallahu anhu ko huwa istimraru wujudil haqqi. Nan ce ad-dahar zamani shine istimrariya, wuce dawwamar samuwa ta Ubangiji bila bidayatin wala nihayatin, ba tare da bidaya ba, ba tare da nihaya, ma'ana ba farko ba ƙarshe, shi ake nufi da haqiqatud dahari. Yawwa ko to wannan kenan. Wa huwa al-mu'abbaru in anhu, shine wanda ake faɗarsa ilimin fiqhu, ilimin tauhidi ake cewa da shi al-baqa'u, wanzuwa. Wa huwa ma'ana qawluhu fi sayfi, shine ma'anar Sayyidina Ali da yake faɗa a cikin ku Hizbus Saifi da aka ce ta Sayyidina Ali ce ko yana a cikin sayyidina ya ce da'iman fi dahri ila dahri bi alwani tasabihi. Ma'ana hu ya ce wannan shine ma'anar da aka faɗa a cikin Hizbus Saifi. Hizbus Saifi da doguwar addu'a nan ga ta nan cikin hizbin nan, kwaco shi dafa'in nan, ko in ce dafa'i jalabi, duk gaba ɗaya abu daidai mai asraru da girma. Gashi nan wanda yake cikin wannan ma ya kawo shi mai ahzabu aurat. Wa amma ma'ana min wa ila, amma ba da ake cewa min da ila da ake faɗa, fala yadlu alaihi fi hadha, yadla alaihi fi hadha almaidan, ba idlai akan wannan abin nan fage.
Ma'ana da aka ce minar dahari ila dahari ko min, a gane fiddahari ila dahari ɗin nan, wannan da aka ce fiddahar a cikin zamani ko ila dahari zuwa zamani, to kada mutum ya tunanin ila ce ta gaya ta tikewa. Kagan akwai ila, to kenan yana da ƙarshe kenan. Aka ce fi, to kuma zai zamo mahalli ne kenan, wannan abun wani abu zai iya afkawa cikinsa ko ya fita daga cikinsa. Shi yasa sai Tijjani ce da aka ce ma'ana min da ila, to fala ya dalu alaihi fi hadhihi dala alaihi, ba a idlayin sa akan wannan maidani, wala tubhasu fihi, ba a bahasin shi, saboda Allah ya wuce da yadda kake tunani. Li'annahu alifatul basiratu nafida, basira wadda take mai kaifi ita ce take iya sabawa da wannan, allati la yatarqu hal batil bi wujuhin min al wujuhi, ta wadda baɗili baya kyankyasa ta, shine basira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala sayyidi Abu Madina al-Gaus, sayyidi Abu Madina al-Gaus yana faɗa daga cikin suma manyan sufaye da aka yi a nan Magrib, ko yana cewa laula an ahtika hurmata shari'ati, da ba dan kan na keta alfarmar shari'a ba, la dakhaltu alal mukhaddirati, da na shiga cikin yan shaye-shaye fi biyutihin na dakunan su, yan shaye-shaye na giya da taba, da na dinga shiga suna kallo na ina kallon su. Saboda me? Li'anna Allah wa'adani, domin Allah ya min alƙawari, anna man waqa'a basari alaihi, duk wanda na kalle shi, aw basaruhu alayhi, ko ya kalle ni, harama Allah jasaduhu ala nar, Allah ya haramta jikinsa a bisa wuta. Masu inkari sai su inkari, wanda ya inkari shi kenan yawa kansa. Wannan kenan. Intaha min imla'ihi, abin da shi Tijani mana imla'i ya kare ana. Wannan khususiya ce ta auliya, ana ba su kuma. Amin kalami yana daga zance ma shi Tijanin an bashi ko da ake cewa da wanda ya gan karan juma'a da ran lisnaina na juma'a, ko ni shi Atiku ke faɗa, duk wanda ya ga shi Tijjani ran Litinin ko ranar Alhamis zai shiga aljanna bila hisabin wala iqabin. Eh, masau ya tsira duk ƙasa ya samu shiga cikin jama'a su je jannati da du'a ne. Wannan haka yake, Allah ka samu gan shi. Eh, wannan kenan. Bata bayyana lahu sai to wannan kenan. Inta min kalami yana daga zancen shi Tijjani. Wannan kuma zance ne shi ma mai taushin gaske a cikin istifa'i ko zaɓi da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ranar Litinin ya zamo ita ce rana da yake tasarrufi, yake ta juyawa a cikinta. Shine yake cewa shi Tijjani yake cewa tafakkartu, na yi tunani fi iktisasi sayyidul wujudi, ta yadda Allah yake bancin sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallama biyomin isnin da ranar Litinin. Fata bayyana li, da na gama tunani na sai bayyana gare ni annahu lamma kana huwal wujud sani, saboda kasancewar shine samuwa ta biyu bayan samuwa azaliya abadiya dahaliya ta Ubangiji subhanahu wataala. To samuwar manzon Allah ita ce alwujud sani. Ko lokacin da Allah ya halicci nuran nabi sallallahu alaihi wasallam, da shi ake faɗa halaka nuran nabi kan, to lam yataqaddamu, ba abin da ya gabaci samuwar manzon Allah illa alwujudul qadim, sai faru samuwa wanda take kadimiya. Wa kadhalika hadha al-yawm, haka nan wannan wuni huwa al-yawm sani, ranar Litinin da ake cewa shi al-ahad ɗaya kenan, al-isnain biyu ko, to sai zamo shine rana ta biyu a cikin ranakun sati ko min al-ayyami, wala mai taqaddamu illa yawm al-ahad, ba wanda yake gaban sa sai ranar Lahadi. Fali haza, dan haka ne ma taqallubuhu, sai man taqallubu adwarihi, sai ya zamo juyawar dauri na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake juyawa ko da yaushe a ranar Litinin yake juyawa. Kamar yaya sallallahu alaihi wasallama? Fihi wiladatu, a ciki aka haife shi, kaga daurin bayyana sa na farko kenan a zahiri. Wa fihi hijratu, daurin sa na intikali daga Makka zuwa Madina, sai ya zamo ya hijira ran Litinin. Sannan yake cewa wa fihi dukhuluhu lidaibata, a cikin ta ya shiga ranar Madina, sabuwar rayuwa aka samu wani dauri kenan. Wa fihi ursila, a cikin Litinin aka bashi risala ko wa kadhalika, ko haka nan kuma a nan a ciki ma yau fati bai faɗa a nan ba ko wa fihi ursila. Wa kadhalika sayyidina Adam, haka nan sayyidina Adam ala nabiyina wa alaihi abdullu salatu wassalam, an keɓance shi da ranar Juma'a. Limaza? Sannan taƙallubi a duwarihi, shi ma ya kasance a cikin ranar Juma'a yake taƙallubi. Limunasabatin wujudiyya, saboda wata munasaba wanda dace ne na samuwa da wannan lokacin. Li'anna sayyidina Adam, domin shi sayyidina Adam alaihi salam huwa al-wujud al-akhir, shine samuwa ta ƙarshe min al-mawjudat, daga samuwa. Wa huwa al-mu'abbar anhu inda al-arifina bil tajalli al-akhir, shine wanda arifai suke cewa da shi tajalli na ƙarshe, ko wal libas al-akhir, libasi na ƙarshe. Me yasa aka ce shine na ƙarshe? Saboda lokacin da aka halarci cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ko hadisin da aka kawo na cikin wannan ko Abdurrazzaq ko Musannaf Abdurrazzaq na hadisin Jabir ko, da aka halitta cikin manzo Allah an dinga tajalli da shi, ana rarraba shi, ana rarraba shi, ana halitta, ana halitta, ana halitta, har daga ƙarshe Allah sai ya halicci annabi Adam a ƙarshe, shine na ƙarshe wanda aka halitta, kuma aka haɗa shi da raguwa hasken da ya raguwa. To shine ma'anar at-tajalli al-akhir, tajalli na ƙarshe, kuma shine abin halitta na ƙarshe. Wa hadha al-yawm al-akhir, wannan rana ta ƙarshe, min al-ayyami, daga ranaku, allati khalaqa Allahu fiha khalqahu, wanda Allah ya halitta sa shine. Sannan kuma a cikin wannan ayar da Allah ya faɗa, wallazi khalaqa sab'a samawati, khalaqa samawati da fi sittati ayyamin summa stawa alal arshi. Ma'ana khalaqa samawati, Allah ya halicci sammai ƙasa, fi sittati, sammai guda shida, sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai ake cewa, fi sittati ayyamin, cikin kwana shida. Wa fil yawmi sabi, a cikin rana ta bakwai, kala, sai Allah ya ce summa stawa alal arshi, sai Allah ya yi istiwa'i bisa al arshi. Shehu Tijjani ce alama arada, istiwa'in abin da Allah ya so, wa alima, da kuma abin da Allah ya nufi. Ma'ana abin da Allah ya nufi da abin da ya sani shine istiwa'in, shikenan. Walam yakhluq fihi makhluqan, a wannan lokacin Allah bai halicci wani abin halitta ba. Fali hadhihi munasaba, dan haka wannan munasaba ta kasance a duwar sayyidina Adam ranar ƙarshe din, sai ta zama a nan take jujjuyawa, alaihi salam, min khalqi wa dukhulihi aljannata, shigarsa aljanna ranar juma'a, wa tawbatuhu fihi, a cikin ranar juma'a aka karɓi tubansa. Inta abin shi Tijani mana in la ya kare. Sun makila, sai shi aka ce da Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, hal ala hadha alqiyas yakunu al-ithnain afdal min yawm al-juma'a? Sai ce akan wannan kiyasi da kai mana kenan ranar juma'a ta fara, ranar Litinin ta fi ranar juma'a. Fa ajaba, saboda mai ita ranar Litinin manzon Allah ne ya ce sai ita ranar juma'a kuma da sayyidina Adam. Sai sayyidina su kala, sai shi Tijani ya ce at-tabdilu amrun ilahiyyun, fifiko lamari ne na Allah, la illata lahu wala qiyasa, ba shi da illa, ba shi da qiyasi. Ma'ana an ce illa ba illa ta ba shi ba shi da illa, an ce illa babu dalili. Illal ana nufin sababi, ba wani sababi da Allah yake cewa na fifici abu kaza lallai saboda shi ne aka fifita shi. A'a, zaɓi ne na Allah, amrun ilahiyyun la illata lahu, ba kuma a yi masa qiyasi a ce ai tunda annabi Adam ya fito a waje kaza, annabi ya fito a tun da kai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a Litinin, lalle za ta zama tafi juma'a. Wannan zaɓi na Allah, zai iya yin yanda yake so. Yufaddilullahu subhanahu wataala ma sha'a bi ma sha'a, yakan fifita, Allah yakan fifita abin da ya so da abin da ya so, gwargwadon kuma yanda ya so, alama sha'a. Fa ma sumi amina tabdili bi makhluqin, abin da aka ji na fifitawa da wani abin halitta, min khabarin lahi, daga labarin Allah, wa khabarin rasulihi, da labarin manzo Allah ya ce lara kaza, misali ya ce sayyidul ayyam yawmul juma'ati, to shikenan shine huwa fa huwa al-mufaddal, shine abin fifiko. Wa ma la, in ko ba wannan mafala, ba za ka ce lallai ga shi ba. Intaha abin da shi ne mana ibrahim ya wasu ila an tambaye shi ne radiyallahu ta'ala anhu, hal kharaja annabi, wannan wata mas'ala ce ita ma shi jani ta tauna ta, hal kharaja annabi, shin manzo Allah lokacin da aka haife shi ya fito ne min al mahalli, ta wajen da ake haihuwar kowa da kowa, amin tatu surrat, ko kamar yadda wasu malamai suke faɗa ya fito ne ta ƙarƙashin cibiya? Fa ajaba, sai shi Tijani ya faɗa, lam ka sani, ma'ana bai jazami ba, amma ya fi karkata da cewa ga abin da ya fi karkata a kansa, zaka gane a ciki. Lam ka sani anni ra'aytu fi ba'd, shi Tijani ce na gani a cikin sashin taqayid, abin da aka rubuta na taqayidi na rubutun littattafai kenan, ko cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda naqala sahibu, wanda shi wanda ya rubuta wannan din taqayidin ya ciro daga littafin min kitabi shifa, daga littafin shifa na Ibnu Sab'in, kala yana cewa annahu manzon Allah sallallahu alaihi kharaja min tahti surrat, ya fito ne ta ƙarƙashin cibiya, ba ta yadda aka saba haihuwa ba. Ko annabi sallallahu alaihi walam yakhruj min mahallil wilada kama gairuhu, kamar sauran annabawa ma, jami'i ikwanihi min annabiyyin wal mursalina. Haka za na qalahu Ibnu Sab'in, haka Ibnu Sab'in ya ciro wannan magana. Wala allal mustabidin, shi ne ce amma wanda suke nisanta wannan cewa hakan ta faru suna kafa hujjoji ne da kamar haka, ya ce law kana hadha kama qila, da abin da aka faɗa nan haka yake, lanu kila, da an ciro shi wata watar yayi tawatiri, li annahu ahammul umuru, domin shi komai muhimmanci a ce an haifi mutum ba ta yadda aka saba haihuwa ba. Wala shakka, babu shakka, annal wilada, ta cewa haihuwa ko abu ne da mata da yawa suke halartar shi kuma suke kwaɗayin su ɗauko in detail da abin da ya faru duk sanda aka yi haihuwa. Sannan kuma in dai za su ciro shi kuma kaga abu ne da zai zamo yayi ifsha'i kuma su yaɗa shi kuma ya zama abin mamaki ne. Falau waqa hadha al-khariq, da wannan abu ya faru, lara'u, da matan da suka zo haihuwa na annabawa Ko daga wasu annaba za su dinga faɗa, wala waƙa da ya abu kuma mata za su dinga faɗa su har labarin, saboda rashin haƙurin mata. Ka san kamar yadda ake faɗa, mata suna da gulma, sai dai su haƙuri ko lissababi, saboda sababin adam sabrihim alal katim, ba su da haƙuri wajen ɓoye labari. Walam ma walau haddisa, walau hadasa ko walau haddasa bihin niswati, da mata sun zantar da shi, la tawatara, da yayi tawaturi fi aqdar al-ardi, a cikin yankunan ƙasa. Fadalla, sai ya nuna adamu tawaturihi fi aqdar al-ardi wa sukutin niswati ala dan wuqu'i. Su abin da suke faɗa kenan, cewa hakan bai faru ba tunda mata ba su faɗa ba kuma babu abin da ya faru. Wa huwa al-khuruj min tahti surat, shine ka fita ta ƙarƙashin cibiyar nan. Wal jawab an hadha al-mahatt, na wannan abin da aka wannan kwana ni shi ne ce jawabi amsa da na iya ba su akan wannan shi Allah ta'ala anna hadha kharqun adina Allah fi satrihi, wannan wata keta al'ada ce da Allah ya izini a ɓoye shi, wa adam ifsha'ihi lil khalqi, cewa ba za a nuna shi ga halitta ba. Wa zalika yastadi nazaraini, wannan kuma zai iya ba yana kirawo, yana bayuwa zuwa ba da yana iya bayuwa ta hanyoyi guda biyu. An-nazar al-ula, duba na farko shine cewa ɓoye wannan an ɓoye ne lima khafiya, daga abin da ya ɓoye, wa zuhuri lima zahara, ga bayyana da abin da ya bayyana. Huwa amrun mawkulun ila Allah, duk wani abu da ya bayyana ko ya buya, to lamari ne da Allah ya dangana shi zuwa gare shi, ya ga dama ya bayyana ko ya ga dama ya ɓoye, ba wanda zai ci dan me. Yuzhiru ma yasha'u bi sababin aw bila sababin, yakan bayyana abin da ya so ba da sababi ko ba da sababi ba, haka shi ma wancan kullewar. Walau tawaffarat dawa'il ikhfa'i, ko da ku akwai dalilai na cewa na abin ba zai fita ba, to in Allah ya niyya ya fita sai ya fita. To wannan kenan. Haka nan shi ma wancan yake. Wannan nazaru sani, nazara ta biyu kuma, anna khurujus safwatul uliya, fitar taɓin bayan Allah min tata surati ta ƙarƙashin cibiya, tanzihan an mahallil qazar, dan tsarkake su daga wuri na kazanta, fa yakuna amruhu, sai zama lamarin sa anna Allah ta'ala ya fitahul aglifata, Allah yana buɗe wannan rufe-rufen da yake cikin rufin ko cikin mahaifa, fatan mahaifa, fatar kaza, fatar ciki, fatar waye, duk ya cire min al'ummar ga mahaifiya, min jildin, daga fata, wasu faƙin wa arhamin, ma'ana da fatar ciki, wa arhamin, da mahaifa, hatta ya kurju, har ya fitar da shi, wa ya ruddu haka ma kanat, ya kuma mai da shi kamar yadda ta kasance, kamar ba yanzu aka yi abun ba, kuma kamar ba a yi ma ba. Wannan duk abu ne ƙarami a cikin ikon Allah. Wannan kenan. Wa hadha ghayr ba'idin fi qudratillahi ta'ala. Summa innahu idza arada, sannan Allah subhanahu wataala in ya so ya ɓoye din, sai ya jefa gafala akan duk matan da suke zuwa wannan haihuwar ta annabawa da ake yi, alhawadir ko misal an yumassinha fa yamassunha fa yaqulna, sai su ta yadda za su iya mancewa, fa yaqulna ma zala amruha mutaakhiran, ma'ana za su dinga iltimasi, su ce za su duba ta su ce ta haihu, sai a ce kai ma za al'amru ha muta akiran, kai hayan daidai da sauran lokaci an lura wai ta tawajja, tana dai jin zafi, ma'ana tana ta naƙuda. Fa ya gafalna ana, sai su tafi, ma'ana su dan zo su duba ta su ce a bata da saura, sai su dan koma. To suna wannan rafkanin, fa yaftahu Allahu alal mar'atil walida, ita kuma a lokacin sai Allah ya buɗa yadda za ta iya fitar da shi, ta fitar da shi din, ko ita ba lallai ta gane ba, min ta tasurrati fa yakhrujul walad fi asrai min darfati ainin wa yarudduha ila halatiha, kuma mai da ita halin ta farko, fil ilti'ami, wajen haɗewa, fi asrai min darfati, fiye da kiftawar ido, fiye da saurin kiftawar ido. Wannan kenan. To sai shi da ci gaba da cewa kuma mai kawal katamu min al ummi, ɓoyewar kuma ta tabbata ga uwar, ita ma ba ta faɗa ba, linnabi, ga annabi, la'an bai amrai na saboda lamari biyu. Na farko, ilqa israr min asrar ilahi fi qalbi, Allah yakan jefa sirri daga cikin sirrika na Ubangiji a zuciyar ita uwar da ta haihuwa na haihuwar, sai silin ɗin zuciyarta ba za ta taɓa iya faɗa ba. Ko kuma ko qala subhanahu wata'ala, Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin lamarin mahaifiyar Annabi Musa ko wa asbaha fu'adu ummi Musa farigan, sai zuciyar mahaifiyar Annabi Musa ta zamo farigan, babu komai a cikinta, kamar an cire duk wani abu, sawabiqu na tsoro da waye da labari, duk wani abu da ta shine ko ma'ana in afuwan farigan ya zama ba komai a cikinsa, kamar saboda tsoro na wancan kasan ɗayanta da ake yi da ‘ya'ya maza da ake. Laula an rabatna ala qalbiha, da ba dan mun yimki mun ɗaure zuciyarta ba, litakuna minal mai. To wannan rabin da Allah ya ɗauke da zuciya shine zai rufe duk wani sirri na ta ba za ta faɗa ba. Wato lokacin da ta ɗauki yaron ta jefa shi a ruwa ya tafi, kuma gashi an kai shi gidan Fir'auna, Ta kusa ta ce ɗana ne da aka kira wata aka ce ta zo ta shayar da shi. Allah ya ce farigan, ma'ana ba komai a ciki, za ta yi magana ma. Sai Allah ya ce laula arba ba dan mun damƙe wuyan zuciyar ainihin zuciyarta ba ta kuna min to haka kamar yadda Allah ya damƙe zuciyar mahaifiyar Musa, bata faɗi cewa ɗanta ba ne har ta shayar da shi, aka biya ta har tsawon shekarun da ta yi bata taɓa cewa ɗanta ba ne ba. To haka Allah zai iya riƙe zuciyar iyayen annabawan nan gabaki ɗaya in sun ga wani abu ma da yake ta al'ada a wajen haihuwarsu, wajen wadda take nuna cewa wannan ɗan da suka haifa annabi ne, na da kamar ya sa musu bauchi ko bacci ko farki, duk zai iya. Abu na biyu kuma, idan aradatul Ummul walid ifsha zalika, do idan ita in ta yi niyyar ta faɗi wannan labarin ma lattu, in ta ga za ta faɗa, to za san za a ƙaryata ta minan nisa'il hawadir li zuhurid dam, saboda jini ya bayyana ta wajen haihuwarta, ma'ana ta gabanta jini ya fito komai da abin, sannan babu asali a nan, ya za ta ce mana ya fito ta nan? La ainan wala asaran ko wala shahidun yasa ba kuma wani mai shahidi da ya gani da zai gaskata ta. Saboda haka duk wani al'ada, abubuwa na al'ada da suke tabbata cewa za a gasgata ta, ko kuma abin da suke tabbata da cewa za a karyata ta, sun gama tabbata, don haka ba za ta faɗa ba. Fa ya hamilu ha ta haƙiƙa ala takzibin alal katim, wannan sai karyata da za mu ta sai ɗauke ta ya sa ta ɓoye kawai. Fa idan dan haka lam yunqal min hadha, dan haka ne ba a ciro kowa daga ɗaya daga cikin iyayen annabawa sun faɗi wannan labari ba. Fa za huwa aljawab an hadha al-mahaddith, shine can Bishir ne ce wannan shine amsa kan wannan kwana da aka zo. Fa in qultum, sai aka tambaye shi Tijjani, aka ce to shi Tijjani, in kun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama mai tsarki ne, dan haka ya fito ta wurin da ƙazanta ba ta fita, ta kaifa da kalamin hutu, ta yaya kuma ya shiga ta wajen, wa huwa fatan yana mani? Fa yalzimu aidan, dan haka in kuka faɗa haka sai abin da kuka guje wa na ya fito ta wajen ƙazanta sai ya tabbata akan abin da ya faɗa, tunda ta nan dai ya shiga. Ko auna qulu, ko kuma za ku iya cewa khuliqa min auna qulu, ko mu ce da ku an halicce shi min riƙe abihi, daga ruwan mahaifinsa, kama kala ba'du man haraba min anna fata qazrata. Ma'ana riq ana nufin ruwa, ma'ana riq kamar abin da yake na yau yawu, ba mani ba, ruwan yawu na bakinsa, ta nan aka haife shi. Saboda wanda suke ganin cewa ai mani kazanta ne, sai su ce ai ba ta mani aka haifi aka halicci manzo Allah ba, an shi ta ruwa ne. Fa ajaba, sai shi Tijani ce a'a, la yasuku, bai inganta ba kaunuhu a ce an halicci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam min riƙe abihi, daga yawun bakin mahaifinsa. Bal huwa min nufati, shi ma daga nani yake, ka gairi min al-anbiya, kamar sauran annabawa, sa'ir al-bashar, da sauran mutane. Wa dakhalat an-nutfati min al-mahall, kuma maniyin sa ya shiga ta wannan wurin da kowa nasa yake shiga, al-ma'lum, ka gairi kamar wanin sa. Walam takun da ka kuruji, dan haka ita kuma mani lokacin shigar ta ba kamar lokacin fitar ta ba ne, hinal wiladati, domin la'annaha hinal dukhuli, domin lokacin da za ta shiga ariyatan ana ruhi, ba ta da rai a cikin ta, a wafantacciya ce ga barin ruhi. Ko wa amma innal wiladata, amma lokacin haihuwa, fa bi sababi daharatul ruhi al-karim, saboda tsarkin ruhi mai tsarki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kharajat min ghairi al-mahal, sai ta fita ba ta wajen da aka saba ba. Qala sa'il, sai mai tambaye shi Tijani, ina ga shi Ibn Muhammad ibn Mushiri ne shi yake taimaka masa wannan tambayoyi. Sai ce innar rahima dahiru, sai ce ka ya ce da shi fa ma taqulu fi ruhi, to me zaka ce a cikin ruhi lokacin da take cikin mahaifarsa, waddami, da jini kuma a ciki gaba ɗaya da a mahaifarsa, bayan wannan ruwan ai akwai jini a gefe da sauransu, in haka ne shi ma? Fa ajaba, wasu shi Tijani ce da shi innar rahima ɗahirin, ai shi ita mahaifa mai tsarki ce, wadda mu qabla khuruji min rahimi, shi ma fitar jinin da yake fitowa daga mahaifa ko bayan haihu kafin fitowarsa ai mai tsarki ne. Inta hazancin shi Tijani ya kare min imla'ihi, gashi nan ma ya faɗa daga imla'in da ya ala muhibbina, ga masoyin mu Sayyidi Muhammad al-Mushri radiyallahu anhu, shine Sayyidi Muhammad al-Mushri, Allah ya kara masa yadda. To shi Tijani ya gama da wannan amsa. Wa min kalami sayyidina, yana daga zancen shi Tijani radiyallahu ta'ala fi qabuli tawbati, cikin karɓar tuba, wa annaha maqbulatun kada an cewa ita tuba duk sanda mutum ya ce astaghfirullah to an karɓa qat'iyyan lokacin da mutum ya ce ya tuba. Yani shi Tijani ya ce ad-dalilu ala qabuli tawbati annahu qat'iyyan, dalilin karɓar tuba cewa qat'i ne, abu ne yankakke, faɗin Allah da yake cewa innamat tawbatu ala Allah lil ladina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu ghafurur rahima. Eh, ma'ana ita tuba tana kasancewa ne kadai ga waɗanda bisa Allah shi yake karɓar tuba, lillazina gawa ga waɗanda suke aikata asu bi jahalatin, Sun aikata mummunan aiki da jahilci, sun mai tubu na min qaribin, amma a kusa kusa sai su amsa, sai su ce Allah mun tuba. Ko la yake tubu Allah, to na Allah yana karɓar su, kana Allahu ghafurur rahim. Da kuma faɗin sa da yake cewa illa man taba wa amana wa amila salihan, sai dai wanda ya tuba ya yi imani ya aikata aiki na gari, wala yake yubadillahu sayati masanatu wa kana Allahu ghafurur rahima. Wa qawlu, da faɗin da yake cewa wallazi yaqbalu tawbata an ibadihi, shine wanda yake karɓar tuba an ibadihi ga bayinsa, ila gaira hada, zuwa wannan min al-ayati dalati, bisa ayoyi masu shirya alal qabul al-qadi, alal qabul, cewa anna cewa karɓi wannan qadiyyan ne, li'annahu wa'ada ta'iba bil qabul, domin ya yi wa shi mai tuban alkawari bil qabul, da cewa zai karɓi a ainihin tubansa. Fa in kila, idan haka, idan aka wa'aduhu, alkawarin Allah kuma la ya takhallafu, baya jinkiri an halal haƙi, ga ahalin gaskiya. Fa in kila, aka ce ala mazhabil jamhur, mazhabin jamhurin malamai, an alqabul alqat'i, shi ma karɓan nan wanda take qat'i yankake, al-ma'khuz min al-wa'di, wanda aka karɓe shi a alkawari, yumkin an yakuna fi ba'd al-afrad, zai iya kasancewa a cikin wasu ne aka zaba a ce su ne ake karɓan nasu, akwai wanda kuma ba a karɓa din. To ko wala yalzamu minhu al-umum, baya lazimcewa a ce kabuli ne na ami. Qultu, nace inna hadha al-ayat al-maskura, wannan aya da aka ambata, ammatan, amma ce, fi jinsi ta cikin jinsi na mai tuba. Wala dalila ala khususiha, babu dalili bisa iktisasi a ce ai ta keɓanci da wasu mutane, babu wani dalili ke nuna suwana suwana ne bi fardin duna akhar, wani ba wani banda wani. Wa aiwan shi ya ce again, shi karimi, ma'ana wanda yake mutum da yake karimi mai karamci, to yana cika alkawarinsa ne idawa da idan yi alkawari. Labudda min wafa'i inda ahalin taqiqi, a wajen ahalin haƙi, ba ko wanda Allah ya alkawari zai cika. Bi khilafi ma iza au ada, sabanin idan Allah na narko yayi, idan Allah narko yayi ya ce zan yi azaba, zan yi azaba, to zai iya bari. Amma in ya ce na yi alkawari zan ba da aljanna, zan ba da rahama, zan ba da kaza, to haƙƙan sai ya cika wannan alkawarin sa. Wa lahi la yukhlifu Allahu al-mi'ad. Wannan yana sabanin wa'ad au ada, wato na narko. To wannan kenan. Wa dalila min sunnati, dalili kuma daga sunna, faɗin manzo Allah subhanahu wa faɗin cewa innal abda, cewa shi bawa, idza atarafa bi zambihi, idan ya itirafi da zunubinsa ko sun mata ba, sannan ya tuba, taba Allah alai, Allah zai tuba masa. Wa fit ta'bir, ya zo a cikin fassara bi sigatil madi, da siga ta madi, ma'ana kaga ma'ana taballahu da ya ce bai ce saufa ya tuba alaihi ba ko saufa ya kabalu ba, a'a sai ce taba, Allah ma ya karɓa. Isharatin ila taqiqil uqi, ishara ce zuwa cewa tabbas in ne mutum ya tuba to Allah zai karɓi tubansa. Ko ba fil fa in kila aka ce ala mazhabul jamhur, akan mazhabin jamhurin malamai, law kana al-qabulu qat'iyyan, da karɓan nan ta zama qat'iyyan kake a madadin lazima Allah la ya asimanta ba, to da da zamci a ce duk wanda ya tuba ma baya sabo. Qultu la yalzam, sai shi ce a baya bai lazamce ba, bal kana zam bal kulli zambin yajibu alaihi an yatuba minhu, a bar kowane zunubi dole mutum ya tuba daga gare shi. Kayi wannan, kayi wannan, ma'ana idan mutum ya tuba, Allah na yi isi astaghfirullah astaghfirullah, to kamar mutum ya tuba daga zunubin da ya ne directly. Dan haka idan ya sake yin wani ma sai ya sake tuba, ba wani tuban da ya baya nufin cewa da abin da ya da kaza kaza gaba ɗaya ya tafi, a'a sai kowane tuba ya zama. Saboda wani manzo Allah ma asarra man istaghfara, manzo Allah yana cewa wanda ya istighfari bai zamo mai nacewa akan zunubi ba, walau ada fil yawmi 70 maratan, ko da zai koma sau 70 a rana. Kenan in yayi yanzu sai ya tuba, sai ya sake yi, to tuban tsakiyar nan bai shafe masa abin da ya na gaba ba. To yawa da haka in ya sake istighfari Allah zai karɓa, in ya sake istighfari zai Allah zai karɓa. To wannan yana nuna cewa karɓar tuban nan ko da yaushe ana karɓa ne, daga zarar mutum ya zunubi kuma ya tuba za a karɓi wannan zunubin nasa. Wa qawlu, da faɗin sa, at-ta'ibu min az-zambi kamar la zamba lahu, mai tuba ga zunubi to kamar bai da zunubi ne. Dan haka shi yasa mutum baya rabuwa da zunubi, shi yasa kuma ake cewa kada ya rabu da istighfari din, ya tayi ya tayi. Shi yasa kaga misali yanzu mu a tsarikun sufayen kamar su Tijaniya da sauran da aka ji an ce ma ka istighfari da safe kai da yamma. In ka istighfarin safe, abin da kai daga dare zuwa safiya, to zunubin nan sai Allah ya gafarta maka shi. Idan ka je ka shiga ka tafi kasuwa, ka yi makaranta, ko ka je aiki, ko ka je waye, ko je majalisa, kai hira, kai waye, to sai ake so kuma idan dare yayi ka zo ka zauna nan ma kai istighfari. Duk zunubin da kai da rana kana kamar kana ni wa Allah niyya cewa na nemi gafarar da abin da ya gabata. In ka gama sai ka kwanta kuma.
Ko ka shiga gida ka kwanta. To shine ma'anar ka istighfari da safe, ka istighfari da yamma, saboda ka gafarta, ka nemi gafara abin da kai wa Allah a wannan munin gabaki ɗaya. Shine ma'anar lazamin safe da lazamin yamma da muke yi. Walau haka nan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa walau law lam tuznibu al hadisa, ma'ana hadisa manzon Allah yake cewa da ba ku ya ku yi zunubi ba, da Allah sai ya tafi da ku ya zo da mutane da za su yi masa zunubin saba masa, sannan su nemi gafara a gare shi, sannan kuma ya gafarta musu. Wannan kenan ila ishara zuwa ce Allah yana kula ƙwarai da gaske da mai tuba daga zunubinsa. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu yawan tuba. Walam yaqbal, ma'ana yana saka musu kenan. Walam yaqbal Allahu tawbatuhum ma ahabbahum, Allah ko ba zai karɓi tuban su ba tunda walam yaqbal Allahu tawbatuhum, da Allah ko bai karɓi tuban su ma ahabbahum, da ba zai so su ba, da yake masu yawan tuba. Wala ya zama min qabul tawbati, dan haka karɓuwar tuba kuma baya sawa mai yi wa mai tuban jaza'i, ma'ana yanke da cewa mai sa'ada ne. Da anna zalika amrun mugayyabul aqiba, ita sa'ada abu ne da ƙarshen sa kawai abu ne wanda yake Allah ya rufe. Shine aka ji an ce Allah ya kama mu khatimatu sa'ada, ma'ana cikakke, saboda mutum ya je ƙarshe ko da kana zunubin, to kuma kada mutum ya je wani sa'in yana tsaka da zunubin ya afka ya tafi, to kaga nan kuma an tafi a ba daidai ba. La'anna zalika inna ma nan natakallam amma yazharu min nususil kitabi, muna magana ne akan abin da yake na zahirin nassi na alqur'ani da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa aiban haka nan muna cewa inna sa'ada ta cewa arziki laysat bata kasance ba mutawaqqifatin a tsayawa ce ala fi'il madi ma'asi, a bisa aikata sabo ko wali zalika. Saboda haka manzo Allah yake cewa lan yudkhila ahadakum amaluhu aljannata, ba wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. Ko qalu suka ce wala anta ya rasulullah, sai ce ƙwarai ko ni, qala illa an yatamma ko ni, sai dai Allah ya rufe ni da rahamarsa. Kaga nan wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam musu cewa abin da zai shigar da kai aljanna rahamar Ubangiji ce kawai. Yawwa, in kai aikin sababin ka ne, amma ba wai yawansa ko girmansa ko darajarsa ko kimarsa ta shigar da kai aljanna kuma ta dawamar da kai ba. Kamar yadda za ka je kasuwa misali ka miƙa misali ₦1000, kuma a ɗauki misali a ce abinci tan miliyan a baka, kaga ai ba kuɗin ka ba ne ya siya, a'a intention ɗinka niyyar ka ce ta siya. Don haka sannan kuma da shi karamcin wanda ya siya baka ɗin, ya baka ɗin, ka karamcin Allah da falalarsa shine ya baka wannan abun aljanna, ba wai dan ka isa ba. Domin kamar muƙaddara idan mutum zai ce aljanna da Allah zai bashi ya ji ranar alkiyama, wadda Allah ya ce babu iyaka a cikinta, babu iyaka shekaran khalidina fiha abada. To kai kuma shekara nawa kai a duniya? Gaba ɗaya ka kaddara ka shekara 100 ma, yanzu an ce mutum ya shekara 100 ana mamaki. Sallah nawa kai, azumi nawa kai? In ka shiga ko otal ne a duniya za ka shige shi yanzu, kullum za ka bayar ko naira 1 za a ce ka bayar, kana da miliyan 100 kullum. In ka je lahira wata rana kana zaune a cikin aljanna za a ce maka to aikin da kai a duniya na sallah da zakka da azumi da waye da sadaka da duk sukiri da salati da komai ya ƙare, don haka yau kuɗin haya na aljanna ya ƙare, ka fita. To amma Allah da yake karimi ne sai ya shigar da kai da wannan ɗan shekaru 10, wani ma shekara 2, wani ma a musuluncin bai na musulunta, ya musulunta yau ya mutu gobe. Kaga wannan ma ko aikin kwana. Saboda haka ba aikin ne zararsa yake shigar da mutum aljanna ba, a'a abin da yake shigar da shi aljanna falalar Allah ne, wannan ba wai ayin aikin ka ba. Ai shi aiki kawai da Allah yake cewa aqimu salata wa atu zakata alladhina amanu wa amilus salihati ko fa yufihim ujurahum wa yazidahum min ka gani ma Allah ce wa yazidahum min fadli, zai ba su ladan abin da suka kuma ya kara musu daga falalarsa, shine dawwamar da su a aljanna. Dan ya aikin ne ba zai iya siya musu aljanna ba. Shi ya ce imtaha shi wannan shi ya ce saboda haka innamal a'mal wa qad tawafaqa fi nafs al-amri wa qad takhalafa, zai iya dace zai iya sabawa, li'anna Allah la yakunu sababan, domin abin da yake na ƙarshe ba zuwa sababi ka sabi kamar na ƙarshe, kamar yadda sashen malamai suka ce. Abin da shi Tijani ya wa shi Muhammad al-Mushri Imla'i ya kare radiyallahu ta'ala anhu. Ko su baitoci da shi Tijani kasa hada jawabin an su'alin muhazzabin atabi nizamir ra'iq muhkamil wasfi min sujudil mar'i fawqa al-firashi la salata. Mu bashi zuwa gobe sai mu tashi akan wannan baitocin saboda muka fassara shi kuma mu shiga Abubuwan da yake gaba. Insha Allah a gobe sai mu dora daga wannan amsa bi iznillahi subhanahu wataala. Da fatan abin da Allah ya sa muka kawo, Allah ya amfane mu da shi, kuma Allah ya ba mu dace duniya da lahira. Allah karɓi ibadun mu zahiran wa batinan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, sai kuma gobe.